Daga cikin bakinku mu zo mu haɗa kan ƙasa, ya zama al'umman musulmi da al'ummar Kirista kanmu ya haɗu, mun zauna lafiya. Kun daina kashe kuɗin tsaro, ku yi mana aiki da sauran kuɗaɗe. Su kuma al'umman musulmi da suke zuwa, bayan ka san Qur'ani, ka je ka san wasu littattafai marasa amfani, su Bukhari, su Muslim, su Muwatta, wanda duk ƙarerayi aka yi manzon Allah. Sauran hilin da ya rage cikin kwakwalwarka, sai ka je ka yi ilimi mai amfani, ka karanci chemistry, ka karanci engineering, ka karanci abubuwa waɗanda za su zo su bunƙasa arzikin ƙasa. Littafin addinin ka Qur'ani ne kaɗai Allah ya baka. Sauran filin kwakwalwarka ka yi wani ilimi da zai amfani mutane. Amma sai ka ga mutum wai ya je, ga basira, ga fikira Allah ya bashi, amma sai ya ƙara rayuwar shi, ya tsuho, ya hurhura, daga ƙarshe kawai sai ya hito a ce yayi professor na hadisi. Ya je ya ɓata rayuwar shi a iska kan ƙarairayi kawai da aka yi wa manzon Allah, wanda da ya tsaya yayi ilimi, al'ummomi da yawa za su amfana da wannan ilimin nashi, ya ba ƙasar shi gudunmuwa. Littafin addinin ka guda ɗaya ne, Qur'ani Allah ya baka, ka karanta shi, sauran hili ka yi abin da zai ma amfani. Amma ka je ka cika kanka da hayaki kawai, da an buɗe baki sai ka je na can, to ai kata da lokacin da suka yi kaza, haka kawai fa. Duk sunayen gumaka ne cikin kanshi. Hayaki ne kawai cikin kanshi, sai dai ta baka rikici. To lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini, wa gaya ma an taba kashe wani sunan shi Husaini? Wa gaya maka? A ina ja ai?
Haɗin rikici ne kawai.
Haɗin rikici ne kawai, ba wanda aka kashewa. Wai an kashe Sayyidina Husaini, an samu matsala lokacin da aka yi rikici tsakanin gidan manzon Allah da sahabbai da ahalin gidan manzon Allah. Ina?
To me amfanin abu?
Abu ne ba a yi shi a ba inda aka yi wannan labarin. Duk wannan labari da kaga ana cewa wai cikin sahabbai an yi kaza, wai an kashe Sayyidina Usmanu, an yi kaza, ƙarya ne. Don Allah ce mana ya su sahabbai ruhama'u bainahum, masu tausan junansu ne. To tunda na ga ayan nan tace masu tausan junansu ne, Allah bai gaya mana sun faɗa ba. In aka kawo man littafin da aka ce sun yi faɗa, wallahi idan daga nan ya taɓo sama sai na ce ƙarya ne. Inda ashana sai na banka mai wuta.
Gaskiya ne.
Sai dai in karanta shi kawai don in san ƙarya in maganin ka.
In rikicin gidansu ne bai faɗi.
Bai faɗi. Yanzu da zai tadda mahaifin shi da mahaifiyar shi an yi daru, ta yaga mai wando, ya keta mata zane, kawai jawo ƙofa zai sasanta su, in ya hito bai ba da labari.
Bai ba da labari.
Sai uwayen da Allah ya gaya mana su matan annabi uwayen mumine ne. Amma ka zo kana ta kawo labari na shirme. Saboda haka irin wannan labarin shi ake ba Kiristoci cewa shi musulunci abubuwa ne na hada da rikici da aka yi, don haka ba yanda za a yi su ƙaunace shi. To ina so in gaya maku cewa al'ummar Kiristoci, ku zo mu ɗauki Alƙur'ani a matsayin littafin da Allah ya saukar, mu binciki abin da ke cikin shi, mu yi aiki da shi. Wallahi azimi, abin da aka karanta muku na gaban nan da ƙiyayya, cikin Ƙur'ani sam sam babu wannan labarin, mai kama da shi ma babu.
Gaskiya ne.
Na gaya maka, cikin shi muka san sunan Almasihu, sai da aka yi shi sau 11. Inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu, sai aka ce ismuhul masihu. Karga mana aramma.
Ɗaya.
Wa qawlihim inna qatalna al masiha Wala taqulu ala Allahi illa al haqq innamal masihu.
Biyu. Uku.
Sai lan yastankifa al masihu.
Hudu.
Sai qalu inna Allaha huwal masihu.
Biyar.
Sai in rada an yuhlikal masiha.
Shida.
Sai aka maimaita qalu inna Allaha huwal masihu.
Bakwai.
Sai wa qala al masihu, sai mal masihu, sai wa qalatin nasara wal masihu, sai ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masiha.
12.
Su ne guda yaƙin 11. Kaga ashe cikin Ƙur'ani muke da labarin Isa, kuma Allah ya kira shi Almasihu. To ya al'umma, mu kalli wannan adalci irin na Alƙur'ani, ya ɗauko tarihi. Kuma yanzu mu sharaɗi ne na imani a wurin musulmi. Yau ɗin nan a samu musulmi yana sallah, yana azumi, yana zakka, duk wani abu na musulunci yana yi, abu ɗaya ne shi bai yarda da shi ba, shi bai yarda da Almasihu ba. To mu a musulunci kawai ba a ansa shi. Allah bai yarda da musuluncin shi ba. To yanzu ya al'ummar Kiristoci, shin yanzu wanda yake ƙaunan manzonka, mai ƙaunan